Suna so su zauna lafiya irin su Muqtada Sadar, sai suka fito suna cewa to haramun ne taɓa rumus na ahlus sunna. Rumus su ne Abubakar, Umar, Usman, na Aisha da waye da waye. Ka gani? To wanka ji dan Shi'a yana cewa ai manyan malamanmu sun yi fatawa a duniya haramun ne taɓa rumus na sunna, to wannan fatawa ce da kwata-kwata ko shekara 10 ba ta wuce a duniya ba. Amma abin da ke rubuta a littattafansu, to Abubakar da Umar da Usman mutanen banza ne. Balma shi wancan mai maganan ya fito ya sarraha ƙarara, ya ce Abubakar da Umar da Usman ba su ma mutu suna musulmi ba. Saboda ka ya ce shine abin da ke rubuta a ɗinsu. An gane? Yanzu ba dan mutane da ruɗu da rikicewa ba akan abin da mai kamata a rikice ba, ba tauhidi. Yanzu dan Allah, in ba dan illar biɗa ba, ka kalli tarin tirin musulmi a duniya da suke yin sallah a masallatansu. In an ce ghairil maghdubi alaihim, liman ya ce amin, su ce amin. Ka ce wai duk waɗannan musulman ba su da sallah? Ku da ko masallatan ma ba ku da shi a fili, wa ma ya san wace irin sallah kuke yi? Wai ku ne in kun yi sallah kuke da sallah? Saboda sharrin da biɗa take da shi. Malam, ka san mutane in kana magana dan biɗa fa, su wasu sun ɗauka wasu 'yan ɗariƙun su ne 'yan biɗa fa. Shi kuma duk mutumin da yake munharifi ne akan sunnan manzon Allah dan biɗa ne fa. Yawa, to da haka in an ce dan biɗa, har 'yan shi'an duk ya hada ciki, duk tafiya ɗaya ce. Kakka ɗauka 'yan ƙalaƙato duk haɗa da su ciki, Mu'tazila, Qadariyya, Murji'a wa na bala'i duk sasu ciki, ka huta kawai, shikenan kawai. To shine sai malam yake cewa innama hum min kibari ulama'i Shi'a wa lahum taqdirun, suna da girma wa hatiramun da mutuntawa inda Shi'a wa ulama'ihim, a wajen 'yan Shi'a da malamansu. Ma'ana malaman duk da zaka ji sun miƙe sun ce Ƙur'ani bai cika ba, to kuma manya ne a duniyar Shi'a. Awwalan, na farko, ra'ayi ba'd ulama'i Shi'a bil kutubil arba, ra'ayin malaman Shi'a dangane da littattafai guda huɗu. An gane? Yaqulu al-Imam Abdul Husayn Sharafuddin al-Musawi, yace al-kutubul arba, littattafai guda huɗu, a littafin sa Muraja'at, shafi na 110, wanda wannan littafi ne ya rubuta shi Muraja'at, ya karerai a ciki. Akwai malaman da suka yi masa rudud akan wannan littafin nashi Muraja'at. Usman al-Khamis ina ganin yayi al-Muraji'at alal Muraji'at. Sannan akwai littattafai da aka yi, malami ne na Shi'a amma yayi ƙarya ta fi 100 a ciki wallahi. Ƙarya yanzu ba kwa mamaki yadda malaman nan tsakanin 'yan Shi'an da 'yan ɗariƙun, ka ga mutum ga rawani ga alkyabba ya kima, amma ƙiri-ƙiri ya faɗi magana ka san maƙaryaci ne. Eh, wala malam, ni ba abin da ke ban mamaki, in kana malami kana iya kuskure a matsayinka na ɗan adam, amma ka zo ka zauna ka sharara ƙarya, kowa sai ya gane kai maƙaryaci ne da riga ta malanta. Wallahi ni wannan abin ya fi komai ban mamaki wallahi. Ina iya yin fatawa, in yi kuskure in janye, ina iya faɗawa cikin wani abu na saɓan Allah a matsayina na mutum, amma in zo in zauna akan kujera ta karatu, in zo ina maganar da mafi ƙanƙantan mutane sai ya gane cewa wannan maganar ƙarya fa kake yi ba. Wala malam, wannan shine abin da yake da ban mamaki. Ka gani? To ƙarya mafi muni shine a ce aiwa Allah da manzon Allah ƙarya. Shi yasa ƙarya mafi muni da aka yi a nan ɓangaren, a nan yankin namu, haɗuwar Shehu Tijjani da aka ce da Annabi sun haɗu ya ba shi ɗariƙa, wannan ita ce ƙarya mafi muni. Kuma duk bala'in da aka yaɗa, to ƙarƙashin wannan aka yaɗa shi. Ka gani? To shine sai ya ce alkutubul arba, littattafai guda huɗu, yana nufin Alkafi, at-Tahzib, al-Istibsar, man la yahduruhu al-Faqi. Hiya marji'ul imamiyya, ita ce makoma ta yan Shi'a imamiyya, fi usulihim wa furu'ihim, a wajen usuluddin da fiqihunsu, min as-sadr al-awwal, tun daga zamani na farko, ila hadha zaman, har zuwa zamanin da muke ciki yanzu. Wa hiya al-Kafi, shine usulul Kafi, wat Tahzib, wal Istibsar, wa man la yahduruhu al-Faqi. Wa hiya mutawatiratun, sai ce littattafai ne wanda suke mutawatirai, wa madaminha maqtu'un bi sihhatiha.
Sannan duk abin da ke ciki, ba suna faɗa muku suna cewa ba su da wani ingantaccen littafi ba? To ga Sharafuddin al-Musawi yana faɗa cewa wa madaminuha, duk abin da littattafan nan suka kunsa, maqtu'un bi sihhatiha, an yanke cewa ingantacce ne. Sai ya ce wal Kafi, amma shi Usulul Kafi aqdamuha wa a'zamuha wa ahsanuha wa atqanuha, shine mafi dadewa, mafi girma, mafi kyau, mafi nagarta wa'annan littattafan. Shi Usulul Kafi kenan. An ji magana ta farko. Ya ƙulu Muhammad Sadiq Sadar, Muhammad Sadiq Sadar a littafin Ashi'a, shafi na 127 da shafi na 128, ya ce inna Shi'a, ‘yan Shi'a, wa in kanat wato mujmi'a, ko da yake ta haɗu, ala itibaril kutubil arba, akan lura da littattafai guda huɗu. Wa ƙa'iluhu, mai faɗan wannan maganan, bi sihhata kulli ma fiha, sannan wa ƙa'ilatan, haka ya kamata ya zama. Sannan ‘yan Shi'a ɗin suna faɗa bi sihhata kulli ma fiha min riwayatin, cewa duk abin da ke cikin waɗannan littattafan sun inganta. Na ce muku Shi'a ta kasu gida biyu: akwai akbariya, akwai usuliya. Akbariya kuma duk waɗancan malaman su na farko da suka ruwaito hadisan, to suna cikin akbariya. Da ma'anan ba maganan wai a ce wai abu sharaɗi kaza ya inganta ko bai inganta ba. Maganan wai abu ka'ida ta ilimin hadisi wajen ingantawa fa daga baya ne ya shigo Shi'a. Wa'annan su ake ce musu 'yan Shi'a usuliya. An gane? Yanzu mun ji na ɗaya. Sannan Muhammadu Bakir al-Majlisi, wanda ya rasu hijira 1111, min mu'allafatihi, daga cikin rubuce-rubucen da akwai Mir'atul Uqul fi sharhi akhbari ar-Rasul, sharhi ne na Usulul Kafi, kusan mujalladi 30 ne. An gane? Usulul Kafi wannan na Kulaini. To shi Muhammadu Bakir al-Majlisi ya ɗauke shi ya masa sharhi, kaman ka ce Fathul Bari na Ibnu Hajar a cikin sunna. To shine Mir'atul Uqul ɗin nan, sharhin da ya ma Usulul Kafi, yana da kusan mujalladi 30. Sannan Biharul Anwar aljami'a lidarul akhbar al-a'immat al-athhar, wannan shi kuma yawan littafin ya kai mujalladi wajen 115. Akwai Jala'ul Uyun, akwai Al-Arba'in, akwai Haqqul Yaqin, daga cikin littattafan da ya rubuta, wa ghairiha. Qala al-Irdibili, ya ce Muhammadu bin al-Baqir Taqi, yake cewa bin al-Maqsud Ali al-Mulaqab bil Majlisi, sai ya ce ma zallahu muddatu zillihi al'ali, ko madda zilluhu al'ali, inuwarsa wacce take maɗaukakiya ta ci gaba da jawuwa. Sai ce ustazuna wa shekuna. Asali kalmar ustaza in an faɗe ta profesa ake ne, amma mu nan sai ya nemi wani wanda ya nemi hula irin ta Malam Muhammad Awal ya sa kawai sai a ce masa ya Ustaz ko eh. Wa shekuna wa shekul islam wal muslimina, khatimul mujtahidina. Kaga a Shi'a shine khatimul mujtahidina. Al-imam al-allama, kaga takinsa kenan. Al-muhaqqiq, kaga al-muhaqqiqi ko al-mudaqqiq, wanda yake kowace matsala ta ilimi a Shi'a sai yayi ta daƙiƙinta. Jalilul qadari, mai girman daraja. Azimu sha'ani, mai girman sha'ani. Rafi'ul manzila, mai madaukakin matsayi. Wahidu asarihi, shi kaɗai ne a zamaninsa. Faridu daharihi, wato shi ma makaɗaici a zamaninsa wanda babu irinsa. Siƙatun sabtu, amintacce siƙa. Kaga a wajen malaman aljarhu wa ta'dil wannan yana daga cikin alfazu na a ce siƙatun sabtu, to wane ya kai makura wajen kasancewarsa siƙa. A ainu kasirul ilmi, shine wato ainihin yawan ilimi ko ido na yawan ilimi. Jayyidu tasani, yana da wallafe-wallafe masu kyau. Wa amruhu fi uluwi qadrihi, al'amarinsa wajen ɗaukakar darajarsa, wa azimu sha'anihi, da kuma girman sha'aninsa, wa sumu rutbatihi, da kuma ɗaukakan matsayinsa, wa tabahhurihi, da yadda ya zamanto kaman teku, fil ulumil aqaliyya wan naqdiyya, Wajen ilimi ta fuskar abin da yake da alaƙa da hankali da wanda naƙaltuwa aka yi, wa diqqatu nazrihi, da dogon bincike, zurfin bincike da yake da shi, wa isabatu ra'ayihi, da kuma wajen ra'ayinsa yakan yi daidai, wa siqatuhu wa imamuhu wa adalatuhu ashhar, ya ce siƙarsa da imamarsa da adalarsa ta fi sahara min an tuzkara, akan ambace ta, wa fawqa ma yahumu hawlahu ibara, wato sama da duk wata ibara da za ka yi amfani da ita wajen cewa wane ya kai makura wajen ilimi ko nagarta ko kaza ko kaza. Yace lahu kutubun nafisa jayyida, yana da littattafai masu amfani masu tsada. Kada ajazani dama baqa, kada ajamani dama baqa'uhu, wato a wannan yana nufin cewa yayi min ijaza lokacin da na wanzu tare da shi, wata ayiduhu, da kuma ƙarfafarsa, an arwa an a urwiya anhu jami'a minha, in ruwaito duk abin da ya tabbata na ilimi daga gurinsa. Tunda ta fuskar ijaza akwai abin da mutum zai baka dama ya ce duk abin da yake da alaka da shi ka ruwaito. To wannan yana faɗan nagarta shi wannan mutumin. To wannan mutumin fa da aka faɗa shine zaka ji a littafin sa Haqqul Yaqin yana cewa wa aqidatuna fi tabarru, mu aqidar mu yan shi'a dangane da bara'a, sai ya ce maka annana natabarra'u min al-asnam al-arba, mu mun barranta, babu ruwanmu da gumaka guda huɗu. Gumakan nan guda huɗu, sai ya ce maka Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa, sai ya ce da Hindu da Ummul Hakam, sai ya ce wa min ashiya'ihim wa atba'ihim. Idan ya gama sai ya ce wa annahum sharru khalqillahi ala wajhil ardi. Wayannan mutanen, ya lissafa Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa, ya ce su ne mafiya sharrin halittar Allah a bayan ƙasa. To wanda yake wannan magana yanzu shine ake yaba ma wannan, ana faɗa maka nagartarsa, ya tara ilimi, mutafannini ne, waye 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 waye. Kitabu Biharul Anwar al-Mushtamil, wanda ya kunsa ala julli akhbar al-a'immat al-athhar, akan mafi yawancin hadisan da aka ce suna da alaka da a'imma, sannan wa sharhiha, da kuma sharhinta. Kitabun kabirun qaribun min alfi alf bai, wato littafi ne wanda yake babba, yayi kusan kai ainihin wato a ko min alfi alfi, ba 2000 ba, nawa kenan? Miliyan 1. Littafi ne da ya tara hadisai da yawa. An ce maka mujalladi wajen 115, littafi ƙwaya ɗaya. Wannan ya zo Jam'ur Ruwa a mujalladi na biyu, shafi na 78 da 79, watan ƙihul lilmamaƙani. Akwai wani malamin shi ana ce masa Abdullahi Lmamaƙani. Wato wani sunan in kare sai ka ce sunan aljanu ko? Yau yana da ato a gara ma zurara yi a ce maka Bahabudi. To Abdullahi Limamaƙani yana da littafi da ya rubuta akan abin da ya shafi usulul mujalladi na biyu a shafi na 85. Alal Hurrul Amili, Hurrul Amili yana faɗa, yana cewa maulana ko ƙasar da su da wancan mutanen su ne kullum maulana maulana. Aljalilu mai girma Muhammad Bakir bin Maulana Muhammad Taqiyul Majlisi, alimun fadilun mahirun. Kaji malami mai falala, ƙwararre, muhaƙiƙun mudaƙiƙun, yawa muhaƙiƙi kuma mudaƙiƙi, allama ko mai tarin ilimi, sannan fahama, daga fahima ne, mubalaga ne na fahima, mai yawan fahimta kenan ko. Faqihun mutakallimun muhaddisun siqatun jami'un lil mahasini. Ka gani, faqihi Mutakallim wajen ilmul kalam, malamin hadisi, siƙa wanda jami'ul lil mahasini wal fada'ili, tare da faɗurawa sahabban annabi da yake zagi irin wannan, sai ka tafi Biharul Anwar, kuma zai faɗa maka cewa duk wani malami a Shi'a a duniya ya ce kuma duk hadisan da ake kawowa ana cewa a imma sun yabi sahabbai, ya ce to, ya ce amawa ba su gane ba, a babin taƙiya ne a imma ke wannan magana. Yanzu shi wancan na Zariya, alaihi minallahi ma yastahiqu, ba haka yake kalla ahli sunna, wai sai ce masa wai amawa. Ka ji mutumin da ko karatun Qur'ani bi iya bai shi ke ce mutane amawa. Eh, to kaji mutum ya ɗurawa sahabban annabi zagi, amma duk da haka alimun fadilun mahirun muhaqqiqun mudaqqiqun allama fahama faqihun mutakallimun muhaddisun siqatun jami'un lil mahasin wal fada'ili. Ya tattaro duk wani abu da ake so a tattaro mai kyau, sannan ga falala, sannan jalilul qadari, yana da girman daraja, duk da yana ɗurawa sahabban annabi zagi. Azimu sha'ani, yana da girman sha'ani. A talallahu baqa'ahu, kai Allah ma wanzar da wato Allah ya tsawaita wanzuwarsa. Lahu mu'allafatun kasira, yana da littattafai da ya rubuta masu yawa, mufidatan, kuma wai masu amfani. Min ha, daga ciki sai ce kitabu Biharul Anwar fi akhbar al-a'immat al-athhar bi jam'i ahadith kutub al-hadith, yajma'u ahadith kutub al-hadisi, yana tara littattafan hadisi kullaha gabaki ɗayanta, illa al-kutub al-arba, banda littattafai guda nawa? Duk littattafan Shi'a yayi ƙoƙari wajen taro su ya hada cikin Biharul Anwar, sai littattafai guda huɗu, wa Nahjul Balaga, da kuma littafin Nahjul Balaga. Fala yanqulu minhuma, bai cirantuwa daga cikin su illa qalilan. In kana bin Usulul Kafi a Biharul Anwar din, zaka ga yakan koma kan wata matsala ya ciranto daga cikin Usulul Kafi, illa qalilan, sai an kaɗan, ma a husnul tartibi, tare da kyan tsari da littafin yake da shi, wa sharhil mushkilati, sannan abin da yake yana da matsala ya maka sharhin shi. Wa huwa 25 mujalladan, 25 mujalladan, mujalladi 20 da nawa? To ya danganci wace maɗaba'a ce ta buga. Wa kitabu Jala'ul Uyun wa kitabu Hayatul Qulub, duka inda na sani wataƙila da na ɗibo wasu daga cikin littattafan shi daga labirari na nuna muku wani abin ma da na karanto na zagin kaji daga cikin littattafan shi da shi ya rubuta da hannun shi kafin ya bar duniya. Amma duk da ya ɗurawa sahabban annabi zagi da wannan muguwar aƙida, to duk da haka fadilun mahirin mudaqqiqun ne, alfahama, yawwa, haka ake. Wa qala Yusuf al-Bahrani, Yusuf al-Bahrani yana cewa muwassiqan al-majlis, yana mai wasaqa majlis a cikin ilimin hadisi, amma fa na Shi'a ba, yawwa, dan dole mu dinga bayani, yawwa, amma na Shi'a. Wasa'ilul ulumi da sauran ilma. Shekul Islam shine malamin musulunci bidarus Sultanatu Isfahan. Ƙaramin matsiyaci ba ne wallahi malam, ba ƙaramin matsiyaci ba ne. Sai kana karanta littafin Al'anwarun Nu'maniya ɗin nan, duka wayannan littattafan da malam yake rafa da duka muna da su wallahi yanzu. قال الحر الآملي، حر الآملي yana cewa السيد نعمة الله بن عبد الله الحسيني الجزائري. Kasan daga su sai yan ɗariƙa su ne suke da wannan laƙabin. Yanzu mai littafin da muka karanta, Alhadiyatul Hadiya, ai bincike ya nuna cewa yana da nasaba da manzan Allah ta fuskan al'imamin Husaini. Amma lokacin da yake ahlus sunna ne salafi, ai zagin shi suke yi. Kuna gane Taqiyuddin al-Hilali da muka karanta littafin shi Al-Hadiyatul Hadiya, in ka je ka bi tarihin sa, nasabarsa tana tikewa zuwa ga al-Imam Husaini jikan manzan Allah. Amma wannan bai sa duk da haka Bawahabi suke ce mamakin ma'aiki ne, haka suke ce. Kun ga fadilun alimun muhaqqiqun jalilul qadari Malami mai fadala, masani, muhaqqiqi, muhaqqiqi da ma'ana wanda yake ta haƙiƙin ilimi, jalilul qadari, mudarrisun min al-mu'asirin lahu, mudarrisin min al-mu'asirina, wanda ya karantar da wanda suka yi zamani da shi ko wanda yake karantar da wanda suke biyo zamanin da yi. Lahu kutubu, yana da littafi, min ha daga cikin sharhu tahzib, at-tahzib na Dusi, sai ya ɗauke shi ya masa sharhi, wa hawashi al-istibsar, da kuma hashiya a zo gefen littafi a yi rubutu na ainihin wato al-istibsar. Wannan ya zo cikin littafin Amalul Amal a mujalladi na 2, shafi na 336. Wa qala Yusuf al-Bahrani, Yusuf al-Bahrani yake cewa as-sayyid al-muhaddisu Ni'matullahi Abdullahi al-Musawi Ashwashtiri, wa kana hadha sayyidan fadilan muhaddithan mudaqqiqan. Dan Allah ka ji wani ya kasance shugaba ne mai falala, malamin hadisi mudaqqiqi, wanda yake daƙaƙe ilimi, wasi ad-da'ira fil ittila'i, yana da faɗin yalwa wajen bincike ala akhbaril imamiyya, akan hadisan in shi'a imamiyya, wa tatabbu'il atharil ma'asumiyya, da kuma bibiyan hadisai na a'imma ma'asumai. Kana kasirar sahaba, kana kasirar suhba lil akabir was salatin, ya kasance yana da yawan abokantaka ga manya da shugabanni, azizan indahum, babba ne a gurin su. Wa qad tu'ina alaihi bidalika, ko wa qad ta'ana alaihi bidalika ba'd fudala'i, sashen masu falala sun yi suka akan shi, man ta'akhkhara anhu, wanda suka yi jinkiri, wanda suka zo daga bayan shi. Lahu kitabu, yana da littafi sharhu tahdhib, kabira wasi'a, kabira wasi al-bahs, sannan yana da girman yawan bincike. Wa kitabu al-anwarun nu'maniya, sannan yana da littafi al-anwarun nu'maniya, kabirun, babba ne, mustamilun ala kathirin min al-ulumi wat tahqiqati. Wannan littafin nashi shi ma in ba dan da zai ci lokaci ba, wallahi akwai buƙatar a ce an zo da littafin an karanta wasu abubuwa ka ji. Na sha faɗa na ce a cikin wannan littafin akwai aqidatul diniya, tana daga cikin aqidun Shi'a. Na sha faɗar aqidatul diniya a nan gurin, cewa lokacin da Allah zai halicci mutane, yumɓin da za a halicce su sai ya zamanto akwai mai kyau, akwai wa mara kyau. To yumɓin da za a halicci mutane mai kyau shine na 'yan Shi'a, akasin haka shine nawa? Na Ahlus sunna. To in kaga Ahlus sunna a duniya yana aiki mai kyau, to an ɗibi wani abu ne na yumɓin ɗin Shi'a da ya kamata a halicce shi, sai aka halicci Ahlus sunna da shi. In kaga ɗan Shi'a yana wani aiki mara kyau, to yumɓin Ahlus sunna da ya kamata a halicce shi ne sai aka ɗiba aka halicci wa ɗan Shi'a da shi. To yanzu sallah da azumi da zakka da aikin hajji da duk wata ibada da zaka ga Ahlus sunna yana yi, to tunda ba da yumbun shi aka yi shi ba, da yumbun dan Shi'a ne, to ba kan shi yake wa aikin ba, dan Shi'a yake wa shi wallahi. Shi kuma Ahlus sunna in yasa Ahlus sunna wancan ai ɗaya ɓangaren, dan Shi'a shi kuma in kaga ya yi zina, ya sha giya, ya ci kuɗin jama'a, ya yi waye, ya yi mutu'a, to yanzu Ahlus sunna yake wa aikin. In an je lahira duk abin da ya tafka mara kyau a nan, sai a kwaso sai a jibgawa Ahlus sunna. Shi kuma Ahlus sunna duk abin da ya mai kyau sai a kwashe sai a ba dan Shi'a, sai a tura shi aljanna, shi kuma Ahlus sunna a tura shi wuta. Wallahi wannan ita suke ce mata aqidatul diniya, kuma wallahi tana rubuce a littattafan Shi'a. To wa qala al-Khuwansari ya ce kana min a'azami ulama'ina al-mutaakhirina, yana daga cikin mafi girman malamanmu da suka zo daga baya. Wa fa kami fudala'ina, yana daga cikin mafi a manyan masu falalanmu almutabahirina, Wa'inda suka zamanto kaman teku. Wahidu asrihi fil arbiyyati wal adab wal fiqh wal hadisi, shine makaɗaici a zamanin sa wajen sanin lugar Larabci da adabi da fiqh da hadisi. Sahibu qalbi salimin, ma abucin wai kaji mai wannan aqida shine mai zuciya salimu. Wa wajahin wasim, da kuma fuska wacce take ainihin wato aka yi mata alama mai kyau. Wa tabi'in mustaqim, da kuma ɗabi'a wacce take daidai tsayayya. Wa mu'allafatin muliha, sannan yana da wallafe-wallafe masu daɗi. Wa wusifa mu'allafatuhu, wato an siffanta rubuce-rubucen da yi. Wa ajma'uha, sannan mafi taruwarta an siffanta ta lil fawaid, ga fa'idoji. Mujalladu kitabi al-anwarun nu'maniya, wannan littafin nashi na al-anwarun nu'maniya. Wannan ya zo cikin Raudatul Jannat a mujalladi na 8, shafi na 300 da 138. Manshuratul Darul Islamiyya, Beirut suka buga wannan littafin. Wa qala Abbas al-Qummi, Abbas al-Qummi yana cewa as-sayyidul jalilu, ba wancan Abbas al-Qummi ɗin ba, al-kunna wal alqab, a shafi na 298 a mujalladi na 3 yake cewa as-sayyidul jalil wal muhaddisun nabilu, wato shugaba mai girma, malamin hadisi babba, wahidu asrihi fil arbiyyati wal adab wal fiqh wal hadisi wat tafsiri. Kaga shi kadai ne a zamanin sa wajen sanin arabiyya da fiqh da hadisi da kuma tafsiri. Kana aliman fadilan muhaqqiqan jalil al-qadari, ka gani, sahibat tasanifatil kasira ash-sha'i'a, yana da littattafai da yawa da suka yadu. Wa qala aidan, ya ƙara faɗa fi kitabihi al-fawaid ar-rudawiyya a mujalladi na 2, shafi na 294, ya ce sulalatul athhar, wato tsatso ne mai tsarki, walidul amjad, ɗa ne na manya, al'aban manya, al'akarin masu karanci, al'akhyar zaɓaɓɓu, al-mushtari na nasalan ba'a da nasalin fil aqtari sara ko arradi al'alimin rabbani, wato zaɓaɓɓiyar nasabar da ana iya siyanta daga tsatso zuwa tsatso a sasannin duniya wacce take tafiya. Sai ya ce yardadde malami na Allah subhanahu wa ta'ala, haka ya faɗa. Yanzu mun samu malami guda nawa? Biyu, Muhammadu al-Baqir al-Majlisi, sai Ni'matullahi. To dukkan wa'annan fa ba wanda bai fito ya faɗi cewa ba duk wannan yaban cewa Alƙur'ani ba daidai yake ba fa. To sannan sai Abi Jafar Muhammad bin al-Hasan bin Faruk as-Saffa, wanda ya rasu hijira 290, min ashabil Imam al-Hasan al-Askari. Wannan shi sun ce yayi mu'asara da al-Hasan al-Askari. Mu'allifu kitab Basair ad-Daraja, shi ma wannan littafin muna da shi a labirari, Basair ad-Darajat ɗin nan, al-Kubra fi fada'il ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala Tusi, Tusi ya ce Muhammad bin al-Hasan as-Saffar wato qummiyun, mutumin qum ne. Lahu kutubun, yana da littattafai, misal kitab al-Hasan al-Husayn bin Sa'id wa ziyaratu kitab Basair ad-Darajat wa ghairihi. Wannan kenan. Wannan ya zo cikin Alfihrasat a shafi na 174 da kuma Jami'ur Ruwat a shafi na 93, mujalladi na 2. Wa naqala al-Majlisi an an-Najashi annahu qala fi tarjamati as-Saffar: kana wajhan fi ashabina, wato yana da girma wajen mutanensu al-qummiyina, amma mutanen qum, siqatun, siqa ne, azimul qadari, rajihan, qalil as-saqt fi riwayati, yana da rinjaye, shi yasa shi as-Saffar in yayo riwaya kaɗan ne ake iya yadda riwayarsa. Wannan ya zo cikin muqaddima na Bihar a shafi na wato 89. Wa qala al-allama, ko lokaci yayi ne? Okay, Malam Shaibu ne yake cewa lokaci yayi.
Malam Shaibu. Eh? Saura minti 6. To tunda saura minti 6, bari mu tsaya nan. In yi so sai in isar da saƙon da nake so in isar. Saƙon da nake so in isar abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, wato muna ci gaba da jan hankali, ko Allah subhanahu wata'ala zai sa saƙonmu ya kai kuma za mu yi, inda ake samun matsaloli na tashe-tashen hankula, musamman abin da suke da alaƙa da wannan rikici na bandit ɗin nan. Na farko dai, shi kisan kai kamar yadda aka sani lamari ne babba ko a gurin Allah subhanahu wata'ala. Wannan yasa za mu ga Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi faɗa sifar bayi na Allah a cikin Suratul Furqan wanda zai musu rahama, sai ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara, wanda ba sa haɗa wani Allah da Allah ko. Abu na biyu da zai biyo ba sai ya ce wala yaqtuluna an-nafsa allati, ba sa kashe rai wacce Allah subhanahu wata'ala ya haramta ainihin wato a kashe ta. Da haka za mu ga cewa da aka gama ba da ƙissar yadda Habila ɗayansu ya kashe ɗaya, wanda Allah ya kawo cikin Suratul Ma'ida, daga ƙarshe Allah sai ya ce min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila, saboda haka ne muka rubuta wa bani Isra'ila cewa annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda ya kashe wata rai ba tare da ta kashe wata rai ba, faka annama qatala an-nasa jami'a, kaman ya kashe mutane ne gabaki ɗaya. So yana da kyau masu kisan kai ɗin nan su gane, ko da Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ƙofar tuba ga masu yi, wanda mun faɗa mun ce tuba tana da sharaɗi wanda ya kai kusan guda 9 zuwa 10, wanda mafi yawancin masu magana akan abin da ya shafi tuba sukan taƙaita akan sharaɗi guda uku ne kawai. Sukan ce kawai akwai annadamu alama fata ko. To yana da kyau su fahimci ko da Allah ya buɗe ƙofar tubar ita kanta wajen kisan kai, saboda hatsarin kisan kai. Ku duba ku gani fa, mota kake tafiya da ita, wani ya gitta ka kashe shi ta hanyar kuskure, Allah ya sani ba da gangan ba ne, amma wallahi saboda ƙimar da ran ɗan adam yake da shi a gurin Allah, ba za a kashe ka ba, ba za a yi kaza ba, amma ba a yadda ka tafi haka ba sai ka azumi 60 a jere, saboda ka ɗanɗana uƙubar mai kisan kai. Shi yasa manzon Allah ya ce la yazalul mu'minu fi fusahatin min dinihi, mutum ba zai gushe ba yana yin addini hankalinsa a kwance, matuƙar bai zubar da jini na haram ba. To in ka zubar da jini na haram, ko da ka cika sharaɗin tuba ka tuba, mun ce Allah yana iya karɓar tuban kowane irin aiki idan an tuba in lokacin tuban ne. Amma na farko a sani sharaɗin tuban ya zamanto wanda zai tuba ya tuba don Allah, shine al-ikhlasu. Na biyu, a samu annadamu alama fata, ka kashe wasu bayan Allah, ka yi nadama akan abin da ya riga ya wuce a rayuwarka. Na uku, al'ilmu bi qubhi zam, ka dinga kasancewa wannan zunubin da kai fa na kisan kai abu ne babba a gurin Allah, ka dinga sa haka a zuciyarka. Sannan na huɗu, sanda zaka tuban kai azama cewa wannan laifin in Allah ya yarda yanzu na yanke na bashi kenan, ba zan ƙara komawa ba. Na biyar shine maka ce mayar da haƙoƙin mutane in kana da iko ka mayar. In mutum bai da iko to ba a cewa saboda shi kuma babu me, babu tuba. Sannan na shida, akwai buƙatan al'amalus salihu, yin aiki mai kyau da bibiyo da shi bayan tuba ɗin. Sannan na bakwai, akwai al'iqla'u an zam, shirantuwa daga barin laifin kisan kai ɗin. Sannan na takwas, ana su wanda duk yake yin wani aiki mara kyau, ka yi ƙoƙari an takuna ƙablal gargara, tuban ya kasance kai ba kafin lokacin da za a zo ɗaukar nakara. Idan ana kiran kai yanzu ka dawo ka tuba, ran naka kai ma ƙwaya ɗaya ne. Kuma dan ka kashe wani ba shi ke nuna cewa ba kisan shi zai sa a tare naka kabarin, kai ba za ka samu guri ba. Wallahi duk wanda za ka kashe za ka kashe, amma naka kabarin kai ma yana nan yana jiran ka. To ka yi ƙoƙari ka tuba ƙabla an takuna gargara, gabanin rai ta zo me. In kai ma baka tuba sai lokacin da mutuwar ta bujuro.
Mala'ika ya zo ɗaukar rai, to lokacin ko ka gane cewa kayi kuskure zaka tuba. Allah zai ce walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana. Sannan na tara shine tuba ya kasance gabanin rana ta bullo daga yamma. Muna kallon rana na bullowa daga gabas, akwai da daga ina za ta bullo? Daga yamma za ta bullo. To da wannan muke kira su san cewa hatsarin kisan kai a doron ƙasa yana daga cikin abin da Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku ɓata ƙasa bayan Allah subhanahu wata'ala ya gyara ta. Shi yasa Allah da yayi ƙasa kuma yana kishin ƙasar, shi yasa ya ce kada a yi ɓanna a cikinta. Da haka na daga cikin ɓanna a cikinta kashe wanda bai cancanci a kashe ba. Wannan ko koda wanda ba musulmi ba ne, Allah bai yadda a zubar da jininsa babu dalilin zubar da jinin shi ba. Da haka ayoyi suna nan a Ƙur'ani, Allah yana cewa wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, kar ku kashe ran da Allah ya ce haram ne a kashe ta sai da sanadin da ya kamata a kashe ta. Wasu guraren yanzu kamar aka tsina mun gani, ba mu dai san takamaiman a wani gari ba ne ya faru, amma mun ga an fara samun sulhu wanda muka ga jami'an tsaro sun shiga tsakiya, an yi sulhu tsakanin su makiyayan wannan yankin da kuma su manoma, cewa za a zauna lafiya. To da haka muna so su duba Allah, yankunan nan da suke fama da matsala, da su da al'ummarsu ne suke fama cikin matsala. Kuma mun faɗa muku muka ce hatta tsadar yanayin rayuwa, matsalar tsaron ta taimaka wa lalacewa al'amura ta fuskar tsadar rayuwa. Gurare da dama da ba a samu nan matsalolin ba, in an fita mutane suka yi noma, lala za a samu sauƙin al'amura ko ba za a samu ba? To wannan sulhu da aka yi a wannan yanki na Katsina, ban san kowane gari ba ne wanda jami'an tsaro suka shiga, wanda wannan sulhun koda na waccan gadi ne a yi shi, to abu ne da yake yana da alheri, musamman in masu sulhun sun tsare amanar da suka ɗauka. Ku duba ku gani, a sulhun da aka yi a Hudaybiya akwai ababen da ba su yi wa manzon Allah daɗi ba, amma duk malamai sun faɗa cewa wannan tsagaita wuta da aka yi ba a yaƙi ba shine muƙaddima na inna fatahna laka fatahan mubina. To muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan abin ya zama fatahu a gurare da dama. Idan mataki na makami bai yi ma, Allah ya sa mataki na kiran da ake a tuba a koma zuwa ga Allah da mataki na sulhu, Allah Maɗaukakin sarki ya sa abin yayi. Wannan shine kiran da muke yi. Sannan sai maganar da na faɗa wanda 'yan jaridu suka ɗauka suka yi ta yaɗa ta, da wasu wayanda suka ɗauka sai su ɗan datsu bai kai minti ɗaya ba. Wannan maganar da na faɗa na ce da ɗan bid'a a gari malamin bid'a, wala gara ɗan bindiga. Abinda mutane ba su gane ba saboda ba su san tauhidi ba, ba su da alaƙa da Allah. Shi ɗan bindiga cutarwarsa a duniyar ka ne, ya kashe ka, ya ƙwace maka dukiya ko inda zai zo gurin kashe ka, ku fafata da shi wajen kare mutuncinka, da Allah ina ne makomarka? Saboda manzon Allah ya ce man kutina duna malihi, duk mutumin da aka kashe yana ƙoƙarin kare dukiyarsa ko mutuncinsa, yana matsayin me? Yana matsayin shahidi ne. To mu dawo abin da wasu suka ɗauka suka ruɗa, suka yi ƙoƙarin sai sun ruɗa mutane. Malaman tsubbu yanzu, dan Allah wani malami ne na sunna yake da alaƙa da tsubbu? Suwaye suke karantar da tsubbace-tsubbace cikin mutane? Wannan malaman bid'a, ba mu ce ƙungiya kaza ba, amma dai ka san ahli sunna ba su da alaƙa da karantar da mutane tsubbace-tsubbace. A nan garin kun san kes ɗin da aka yi a nan, an fara yin shi. Yaro ne almajiri aka tura wani ya je ƙwaƙulo mai ido da ran shi, wai za a haɗa mu wani layin ɓata. Kun san kes ɗin da aka yi a nan garin. Yanzu kwanan nan nake jin wata mata tana faɗa cewa akwai matar da aka ɗauke ta aka kai ta asibiti za ta haihu, sai akwai jigida a jikinta. Likitan yana kama jigidar ya tsinke, mijinta ne ya kawo ta asibiti, sai kawai ya ruɗe yana tambaya a ina yake, me ya kawo shi nan? Ashe wannan jigidar da matar take sanye da shi, shi take control ɗin mijin gabaki ɗaya a rayuwarsa, bai ma san me yake yi ba.
Ana tsinke jigidan kawai, sihirin ne yana samun matsala kawai, sai ya dawo yana tambayar a ina yake, me ya kawo shi nan? Aka ce mai a asibiti kake, kai ka kawo matarka saboda tasirin wa? Sihiri. Yanzu wannan matar da aka bata wannan sihirin, kun san dai mata suna gaba in suka zo haihuwa, ko su kawo ɗan duniya ne ko kuma ta tafi, ko kuma a tafi duka da ita da ɗan. Dan Allah, a wannan yanayin inda ta mutu, ina za ta je? Yanzu wannan a addininta, da ɗan bindiga a haɗu ya kashe ta da ta mutu cikin wannan halin, wanne ne ya fi mata haɗari? Irin wannan suna nan da yawa, ba za su ƙirgu ba. Yanzu ga shi nan a nan Kano, wannan bidiyon muna da shi, wanda aka zo ga shi yaro ne wani ya je ya sa shi cewa ya ɗauko mai jaririn wata ‘yar uwar shi, zai ba shi naira miliyan 1. Ana da shi. Yanzu hatta bidiyon da na sa kwanan nan, kai su kansu bandit ɗin, da wuya kaga wanda yake harkar bandit ya riƙa a ciki bai da alaƙa da wani malamin tsubba a gari. Tsakaninku da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? To mutumin da zai zamanto sababin raba ka da Allah da imaninka, ka je lahira ka shiga wuta, da wanda zai raba ka da dukiyarka da ranka a je lahira ka tafi aljanna, dan Allah wanne ne yafi haɗari a gurinka? Magana ce da take a fili, kuma Allah ne maɗaukakin sarki ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shirka da Allah a doron ƙasa ta fi girma sama da wa? Saboda kisa. To amma saboda mutane suna girmama al'amarin ganin wasu laifuffuka a matsayin manya, kuma mun yadda manya ne, kisan kai babban lamari ne ga wanda yi. Amma ina so ku fahimta, a ƙa'idar musulunci, wanda ya je ya kashe wani bai halatta kisan ba, duk duniya ba mai ce mai kafiri. Shi yasa ai wayannan bandit din ba mai musu hukuncin wa ba. Amma wanda suke wannan cikin al'umma, su ba da sihiri a cikin yanzu a cikin irin wayannan fa malaman fa, wani ya zo ya ce yana da alaƙa da wani zai je ƙasashen waje ya karɓo bashin shi da kuɗaɗe ya dawo. Sai ya ce mai kayan da za ka yi kwana 3 ba ka yi sallah ba? Sai ya ce mai iya yadda. Sai ya ce to zai ba shi sihirin da zai sa kar ya kuskure ya gaisa da kowa sai ya ji wancan mutumin da shi zai fara gaisawa da shi. Yanzu kwanan nan ba da daɗewa ba, wannan makabartar ta kawo, mai gadin makabartar ya ce da daddare yana tsaye, sai ga wata mata ta zo da wani, ta hauro. Da ya hauro, ya ce lokacin da ya bi shi da gudu, yana jin matar ta yi fakin ɗin mota tana ce mai a isauri isauri. Ya ce ya so ya kama shi, bai kama shi bai bubbuga mai gora ya haura. Da aka zo kan kabar, sai ga kwai ga kunama, kafin gari ya waye ta bushe. Takaddar da aka warware ta, sai ga sunan wani mutum da matarsa, ana cewa yadda Allah subhanahu wata'ala ya raba na cikin kabarin nan da ran shi, Allah ya raba Alhaji wani da iyalansa gabaki ɗaya. Suwa ki yaɗa wannan bala'in cikin mutane? Suwaye suke wannan? Yanzu kwanan nan, kwanaki kun sani ma'aikatan makabartan nan sun faɗa mana, sun ce yanzu wani lokaci in aka zo aka binne yaro jariri yau, in ba sa'a ba kafin gari ya waye, wallahi an zo an tona jaririn. A yanzu a nan makabartar Tudun Wada abin da ke faruwa, akwai wanda ya faɗa min cewa akwai randa wata mata sun so su kama ta da daddare, Allah bai za su kama ta ba. Sihirin da aka bata, aka ce idan buƙatar ta tana so ya biya, ta zo da matasa ta kwanta tsakanin kabari da kabari a amfani da ita. Dan Allah, suwa ki yaɗa wannan bala'i? Saboda haka wannan magana ce da take a fili, ba wanda zai ce bai gane ta ba, sai dai jahili wanda bai da alaka da Allah da addini. In mutum ya ce bai gane ba, to shikenan, wannan ita ce maganar. Yawa, sai dai wanda ya ɗauki rayuwar, ya ɗauki ci da sha shine abin da ke gaban shi. Amma haɗarin waɗannan mutanen, hatta wasu daga cikin shugabanninmu da suke samun matsala, wallahi akwai gudunmawar waɗannan malaman tsubban. Ba haka ba ne? Kowa ya sani. Kaga a je guri a ce za a binne jaki da ransa, to wani gurin ma wallahi ba jaki za a binne da ransa ba. Kai har sai da ta kai kana iya ganin wanda ba musulmi ba, amma ana iya ɗaukar abin da yake shi'ar ne na addini. Yanzu kwanaki Sunday Igboho, ai kowa ya san Kirista ne ko? Amma da aka kama shi, da Allah ba a ga bullet rubuta da Ayatul Kursi a jikin shi ba ko babu? Da Allah, suwa yake yin wannan? Mace ta je neman sa'a gurin su taka, Su ce sai sun yi rubutu a gabansu sun sadu da ita, sannan buƙata zai biya. A ba da rubutu a ce ta yi tsarki da shi ta dafa maka abinci. Don Allah wa ke yin wannan? Magana ce wacce take a fili ai. So da ka ɓanna suke yaɗawa ta babba a doron ƙasa, kuma mafi munin ɓannar, ɓannar da za ta raba ka da Allah da imaninka. Wala wannan ɓannar ta fi komai cutarwa a rayuwarka in dai ka san Allah. To wanda bai san Allah ba sai ɗauka cewa a shikenan, dan na ga sun ɗauki magana suna ta tada ƙura a kanta. To yanzu ku ɗauki wannan wanda na faɗa ku yaɗa, wannan shine abin da nake nufi. Eh, kasu yanke. Kuma inda wani malami da yake da ja, duk wanda kuke ji da shi a ƙasar a matsayin 'yan jaridu, to ku gayyace shi ya zo mu tattauna in magana da na faɗa ba haka ba ne. Kuma ba malamin da ya isa ya masa cewa ba haka ba ne. Ka gani? Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai gobe idan Allah ya kai mu, akwai godiya da ya kamata mu mashehin malami Professor Isa Ali Pantami, amma za mu bari sai gobe a ɗan Fodiyo. Allah ya saka masa da alkhairi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.